Barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana barka da wannan safiya ta ranar Asabar, kamar yadda sanarwa ta gabata. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Dutsen Tanshi da ke nan garin Bauchi, masallacin babban malami marigayi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Kamar yadda aka ambata, mun zo baƙunta ne daga garin Zaria bisa gayyata da aka tsara ƙarƙashin wasu ƴan uwa cikin ɗaliban ilimi, su Malam Abdulmannan Mahmud Shira, Allah ya saka musu alkhairi. Su suka tsara gayyata ta daura kwana 2, yau da gobe, kuma mun iso tun shekaran jiya Alhamis, kuma muka ga cewa wannan wuri wuri ne da yake yana da muhimmanci a cikin tafiyar sunna a wannan gari, kuma wuri ne da ya kamata lalle ba za a zo a tafi ba tare da an kawo ziyara. Shine kuma aka ga cewa da asubahin nan, na san lalle akwai haraji, musamman saboda mutane ba su saba da zuwa wa'azi da asuba ba, an fi ganewa na tsakanin magariba da isha. Muhim, wannan dai haɗuwa ce wadda take asali ba wai tsararriya ce ko kuma an yi mata wani shiri na musamman ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓa mana abin da muka ɗan tsururuta, kuma ya sanya mu cikin waɗanda suke jin kyakkyawan zance su bi mafi kyansa. Ƴan uwa da suka gabata sun yi maganganu masu kama zukata kan abin da ya shafi ladabin ilimi, wanda shi Malam Ibrahim Aliyu Ladan ya tattauna, da kuma ɗan uwa Malam Abu Waisa wanda ya tsokaci akan mas'alar tauhidi. Ina so na ɗan ƙara wani abu akan abin da ya faɗi dangane da al'amarin tauhid. Babu shakka, kamar yadda muka sani, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan duniya mu yi shine mu zo mu bautata masa. Saboda haka mas'alar bautar Allah da tsarkake shi daga shirka, da tsarkake sunayensa daga karkata, da tabbatar masa da haƙoƙinsa na rububiyya, da tabbatar da ibada tsarkakakkiya ga Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan masail ne na addinin musulunci waɗanda suke akan wato layi na farko, akan mataki na farko, waɗanda bawa ba zai samu tsira a rayuwarsa ta lahira in ya gamu da Allah ba, ba kuma zai ji daɗin rayuwarsa ta duniya a sanda yake rayuwa ba, matuƙar ba shi da wato aƙida tatacciya ta tauhidi. Saboda haka wajibi ne ko da yaushe mu dinga yi wa kanmu wa'azi da tuna wa junanmu cewa lalle mu alkinta tauhidinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi al-Imam Abu Dawud yana cewa innal imana la yakhlaqu fi batni ahadikum kama yakhlaqu thawb. Imani yana ɗashewa ya koɗe a cikin zuciyar ɗaya daga cikin ku kamar yadda wato tufafi yake koɗewa. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana mana ishara zuwa ga cewa imani baya zama abu jamidi, wato yana buƙatar a yi mu'ahadarsa, a yi ta kula da shi. Kamar yadda tufafinka idan kana so ya zama mai tsafta, ya zama lafiyayye wanda yake na shiga mutane, wajibi ne ka dinga kulawa da wanke shi da goge shi da kula da tsaftarsa. Da za ka bar tufafinka babu kulawa, kafin ka ankara zai yi datti, zai yi annakiya. Haka imani yake buƙatan ko da yaushe a dinga kulawa da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasallullaha an yujaddida lakum imanakum. Ku dinga roƙon Allah madaukakin sarki ya sabunta muku imani. Saboda haka tauhidi asasi ne na wato ginshiki ne ko fandisho ne na tsira a duniya da lahira. Babu wanda zai tsira a duniya ballantana kuma a lahira ranar gamuwa da Allah madaukakin sarki sai ya haƙƙaƙa tauhidi. Wannan shine abu na farko. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya halicce mu ne dan haka. Wanda Allah yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bautata mu.
Allah baya buƙatan komai a wajenmu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana buƙatar wani abu na arziki daga gare su, kuma bana da buƙata da su ci da ni, ji Allah madaukakin sarki. Wannan tauhidi da Allah ya umarce mu da yin sa, ya ba mu dokoki akan mu kula da shi, to amfanin fa yana komawa ne zuwa gare mu. Malamai suka ce wannan ibada da Allah madaukakin sarki ya ambata a nan cewa illa liya'budun, ta kasu gida biyu. Akwai al'ibadatu bainal abdi wa rabbi, bauta tsakankanin ainihin wato bawa da ubangijinsa. Abubuwan da Allah madaukakin sarki ya farlanta ma bawa daga kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, aikin hajji da sauran ibadoji. Waɗannan ibada ce tsakanin bawa da ubangijinsa, waɗanda ba a so wani bawa ɗan uwanka ƙasashe kaman kai shiga tsakani. Isa a cikin hadisi za mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisul qudsi da Allah yake cewa inni qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah tsakankanina da tsakankanin bawa. Idan bawa ya miƙe yayi kabbara zai yi sallah, wannan sallah ganawa ce tsakanin shi da Allah. Kisa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Imam Muslim daga sahabi Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, sai yake cewa wani cikin mutane, Abu Huraira ya ɓoye sunansa saboda abin da yayi ba abu ne wanda za a bayyana ko falala ko wani abu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya fulan, amma tuhsinu salataka, kai ba za ka tsaya ka kyautata sallarka ba? Har Annabi yake cewa wallahi ina kallon bayana kamar yadda nake kallon gabana. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau mutumin tankiya, saboda watakila ya gan shi yana wasa da sallarsa ko kuma yana ɗaukan ta wato ba da muhimmanci ba, domin ibada ce tsakaninsa da Ubangiji, kuma a sadar da kansa ne da Allah madaukakin sarki. To haka sauran ibadoji, haka azumi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin sa, shi ma hadisi ne kudusi, cewa kullu amal ibn adama lahu illa siyam, dukkanin ayyukan dan adam nashi ne, ji Allah, in banda azumi, fa huwa li fa innahu li wa ana ajzi bi. Azumi Allah ya ce nashi ne kuma shi yake amsa. To haka zaka ga dukkanin ibadoji waɗanda suke ibada ce ta kai tsaye tsakanin Allah da bawan da ke neman kusanci zuwa ga Allah, shine ibadatun bainal abdi wa rabbi. Akwai ibadatu ihsani lil abdi lil abd, bautar Allah ta hanyar bawa ya kyautata ma dan uwansa bawa. Allah madaukakin sarki ya umarce mu da wasu ibadoji wanda asalatan su suna bayyana ne ta hanyar mu'amala da junanmu, mu'amalar ɗa da mahaifi, mu'amalar miji da mata, mu'amalar mata da mijinta, mu'amalar makwabci da makwabcinsa, mu'amalar abokin kasuwanci da abokin kasuwancinsa, mu'amalar malami da ɗalibinsa, mu'amalar ɗalibi da malaminsa. Wato ya zama duk mutanen da za ka yi mu'amala da su, to ba fa za ka yi ne da son zuciyarka ko son ranka ba. Akwai guided principles, akwai ƙa'idoji da dokoki sanannu a cikin shari'a waɗanda suka zo suka nuna yaya ne tsarin mu'amalar junanmu da junanmu. Wannan shi ma ibada ne. A mataki na biyu shine bautar Allah ta hanyar wato tabbatar da ƙa'idojin da Allah ya tsara ko ƙa'idojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara wajen mu'amala da junanmu. Haka biyayyar da ake kiran mu zuwa ga mu yi ma iyayenmu ibada ce ga Allah madaukakin sarki, muna yi ne don neman yarda Allah. Biyayyar da ake kiran mace ta yi wa mijinta ibada ce zuwa ga Allah madaukakin sarki, tana neman yarda Allah ne. Har Bahaushe ma yana cewa aure bautar Ubangiji. Haka wato kyautatawar da ake kiran ɗan kasuwa da yayi ma kwastomominsa, da umarnin da ake yi ma wanda ake bin bashi ya biya bashin da ake bin sa, da umarnin da ake yi wa makwabci ya kyautata wa makwabcinsa, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ganin haka din ma, wato yake ganin anya ko Jibrilu ba zai kure zuwa ga cewa makwabci mana da gado na ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tai tsammanin wannan umarnin daga Jibrilu alaihi salam, saboda yadda Jibrilu ya girmama sha'anin makwabci.
Wannan ita ma duka ibada ce, kuma duka suna cikin lawazim na tafarkin Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa malamai suke a jinjina ma wani aiki da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya raya, Allah ya gafarta masa, a cikin littafin sa kankani mai albarka, shine Al-Aqidatul Wasitiyya. An saba ganin malamai suna ƙarrara qawaid na aqida, abin da ya shafi ƙudurin zuciya, abin da ya shafi manhaji na Ahlus sunna, abin da ya shafi tafarkin Ahlus sunna game da sauran mu'amaloli na aqida. Ibn Taymiyyah da ya zo a cikin wannan littafi, bayan ya gama ƙarrarawa, sai kuma ya cike da cewa daga cikin abin da Ahlus sunna wal jama'a suke tabbatarwa a manhajinsu akwai kula da ɗabi'u da halaye nagari a matsayin ɗaya daga cikin mabadi na Ahlus sunna wal jama'a. To zaka ga galibi ba mu cika samun tangarɗa a matsayinmu na ɗalibai ko ustazai ko ƴan kishin addini ko Ahlus sunna. Galibi da wuya ka samu mutum da tasgaro a cikin mu'amalarsa ta aƙida. Zaka samu aƙida, masha Allah, duk abin da za a faɗa game da aƙida mutane suna ƙoƙari su ga sun kwatanta. Kuma galibin abubuwan da suke zama adran, datti da annakiya da ƙazantar da ke cikin aƙida, za ga har su ƴan bid'a ma tsoron bayyana su suke. Yanzu na san duk a sashin nan na anguwar Dutsen Tanshi da wuya a nuna wani a ce gashi sunan shi boka. In akwai boka nan, dole zai ba anguwar nan, ba ta mai daɗi ba. Yawan karatun nan da ake na tauhidi da tsoratarwa, ba zai ji daɗin wannan anguwa ba, kuma kwastomomin shi ba za su zo nan wajen ba, dole ya bar nan. Idan akwai wani wanda yake wata sabga ta wani bori ko harkokin waɗannan, dole ya bar waɗannan yankunan namu na Ahlus sunna da suka riga suka yi kaka gida. Wato abu ne da yayin shi ya wuce. Zaka ga ba mu da matsala galibi a cikin masail na aqida, kuma kusan duk an karantar da su. Alherin Allah ya kai ga malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Zaka ga duk wani majalisi da ka zagaya a ƙasashenmu na Hausa, ƙasashen musulmi, arewacin Najeriya, an karantar da kitabut tauhid, an karantar da aqidatul wasitiyya, tahawiyya, lum'atul i'tiqad, har an yi sharhohin su mabambanta, an sajjala su da sauransu. To amma sai kaga wancan ɓangaren na ɓangaren akhlaq, ɓangaren mu'amalat, to galibi ba mu cika tuna cewa suna da alaƙa da aƙidar mu ba, sannan kuma suna da alaƙa da irin kallon da mutane suke mana. Sai kaga mutum musulmi Ahlus sunna, amma mu'amalarsa da mutane ba ta da daɗi. Ana yin shaida akan cewa mu'amalarsa tana ba da mamaki, har mutane su kasa fahimtar to wannan da gaske sunna yake ko ba sunna ba. Domin a matsayin shi na Ahlus sunna ana tsammanin a gan shi mai hankali, mai mutunci, mai sanin ya kamata. In kai kasuwanci da shi zaka ga samhan idza ishtara wa sama idza ba'a. Idan kai maƙwabtaka da shi zaka ga cewa ba jaru su'i ba ne. To amma sai a ga wasu mu'amaloli aka san waɗannan, har sai a dinga tunanin to wannan ko dai ba Ahlus sunna ba ne, ko dai dan taka haye ne. Yana da kyau mu san cewa jama'a, Ahlus sunna wal jama'a bata tsaya kadai akan aqida kawai ba, akwai mu'amala da mutane, kuma shi ma ibada ne. A san da kake mu'amala da mutane, ka zama guided, ka zama kana bin irshadin shari'a, kana bin irshadin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma kana jin cewa a zuciyarka wannan ma wani sashi ne na aqidarka, wani sashi ne na abin da kake bautatawa Allah da shi. Kayi alfahari da haka. Da za a tarar da kai akan
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Larama yanzu ya ɗebo wata aya. Larama, wannan ayan aka bi maka ita ai sai kuma a sake wata awa guda ko ba haka? Wato abin da ke cikin aya kun ga gwamawa ne tsakanin kira zuwa ga tauhidi. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, zuwa ƙarshen aya. Ku bautatawa Allah, kada ku yi shirka da shi akan komai.
Sannan wa bil walidaini ihsana, sai aka kuma fara lissafin ayyuka waɗannan da muke ishara zuwa gare su. Abin da nake cewa kafin an rama ya ja mana aya, jazakallahu khairan, shine kun ga mun karanta a tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wasunsu wuraren da suka je da'awa bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbai galibin su sun fantsama a duniyar musulunci, a ƙasashen Sham, ƙasashen Iraki, ƙasashen Masar, ƙasashen Andalus, duka duniya ko ina su suka yi ta kewayawa suna kai addinin musulunci. Daga cikin su akwai waɗanda nasibin su a ilimi ba irin nasibin su Abu Huraira, su Jabiru, su Anas, su Abu Sa'id al-Khudri, ba irin wannan nasibin suke da shi a cikin ilimi ba. Wato nasibin su irin na mabiya ne, sun yi imani, suna da hadisai ɗaya, biyu, uku, biyar, ba malamai masu karantawa ba. Saboda idan suka je wasu garuruwa ba za su iya mu'amala da mutane mu'amalar malamai da ɗalibai ba, sai dai mu'amalar baƙi da 'yan gari. Sun zo kasuwanci, sun zo fatauci. Amma sai mutanen garin suna mulahazanta cewa a cikin mu'amalar su akwai abubuwa na banƙaye, akwai na ban sha'awa. Saboda haka sai a dinga tambayar su, ku waɗanne irin mutane ne, daga ina kuka zo, a ina kuka koyi wannan kyakkyawar ɗabi'ar, ya akai kuke da amana a kasuwancinku, ya akai kuke da gaskiya da riƙon amana, ya akai ba ku da yaudara, ba kwa cin riba, ba kwa fasikanci. Sai su ba da labarin cewa ai su musulmi ne su, kuma musulunci ne ya koya musu wannan ɗabi'ar. Saboda haka mutane da kansu sai su yi sha'awar cewa muna so mu zama irin ku, muna so mu zama, mu shiga irin addinin ku, saboda kyakkyawar mu'amala da suka gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane da yawa a cikin mutanen Makka waɗanda suka yi imani da shi, sun yi imani da shi saboda kyakkyawan mu'amalarsa da sakin fuskarsa da kyautatawarsa da sanin darajar na gaba da shi. Almuhim, ƴaƴan uwa masu albarka, abin da nake so na nuna mana shine kamar da arama barakallahu fi ya ja mana wannan aya, za ku ga aya ta gwama tsakanin ayyukan mu'amalar ibada tsakanin bawa da Ubangiji, tauhidi da gujewa shirka, ibada ta jiki ko ta dukiya, haka kuma da ayyukan mu'amala tsakankanin bayi isu isu, su ma ba a bar mu mu yi su haka ba. An karantar da mu kyautata ma iyaye, kyautata wa maƙwabta, gaskiya, riƙon amana, guje ma fitintunu da rigingimu da fasikanci da ɓarna da almubiqat. Duk waɗannan suna cikin babuka na ainihin addininmu, waɗanda kuma idan muna yin su mu dinga halarto da cewa muna fa da ƙa'idoji da addininmu ya karantar. Sannan mu dinga ƙoƙarin kuma wato kar mu jama ita sunnar abin faɗi. Akwai abin da zaka je kai kayi ne a madadin kanka, kai ne ka lalace ko ka samu zamiya ko ruɗin sheɗan ko son zuciyarka. Amma maƙiyi ko wani wanda dama yana neman abin faɗi kawai sai ce ai ƴan kaza ne, dama haka suke. Kaga ka ja mana gabaki ɗaya, sai kuma sai mun zo mun ta yin bayani cewa wannan fa da yayi shine ba addinin mu ba ne wannan, ba tafarkin mu ba ne. Idan ka je ka auri ƴar mutane, kai mata mutunci da kyautatawa da za a sirkan za su ga cewa kai lalle gara da muka ba wannan mai dangalalan wannan ƴar nan, da an yi mai sharri amma wallahi mun ga kirki tare da shi. Daga nan sai ga su ma sun narke sun zama Ahlus sunna gaba ɗaya. Inda suna dan su ma'amalu sun makafaru sun ma'amalu sun makafaru, su dai ga sanan dai ba su fita ba, ba su shiga ba. Sai ran da za a soke ka sai ka suna cewa a wallahi mun yi mu'amala da su, mu kirki muka gani daga gare su. Kar ka yadda ka zama a sanadiyar surkutaka ka jawo Ahlus sunna abun faɗi, ko a sanadiyar zamanka a kasuwa ko a wani plaza ko a wata harka ta kasuwancinka ka jawo Ahlus sunna abun faɗi. Muna da wani a Zaria, wani kafinta, kafintan ƴan salafiya a Zaria, wanda shi in ka san kafinta an san shi da kare alƙawari ko kafinta ya haƙuri, akwai kafinta. Idan aka ce yau Asabar ɗin nan aure, to an dinga jalli joga da shi kenan. Wani ya ɓoye, wani a nemi lambar shi a rasa, wani ya haɗa kayan ya saida su, da kafinta da tela da wane da wane da wane ire-iren su. Shi wannan kafintan salafiyan, su mata masu kai mishi kayan kujera da kafet da sauran su suke ba da shaida su ce ai shi matsalar shi Idan aka ce za a yi biki ran Asabar an kawo mai kati, zai iya gama muku aikin da ma ranar Alhamis ko Juma'a da yamma, kuma yana gamawa ya dinga buga muku yaki na cewa ku zo kwashe kayan. Shi yake neman mutane su zo su kwashe kayan su. Saboda haka mata suke ba da shaida akan shi cewa har suna ganin ma ya cika matsatsi akan alƙawari, shi matsalar shi baya ɗaga ƙafa. Kaga haka ya kamata a same ka cewa wato kai kafintan salafiya ne. Haka akwai wani tela da na sani, shi ma telan mu ne na salafiya, wanda in ya ce maka zaka anshi kayanka, don Allah ya so in ka zo zaka iya ciran jikinka ka sa waɗancan. Zaka same su a goge a leda, idan daga nan kake son sawa zaka iya cirewa ka saka. Amma an ce kai telan salafiya ne, kullun a shagon ka karatun Albani, karatun Malam Jafar, karatun Malam Idris, karatun Dr. Ahmad, karatun wane shi kake sakawa a rediyon ka, amma kuma kullun ana rigima da kai da kwastomomi. Ka cinye musu yaji, wani ya baka ɗinkin ƙaramar sallah, babbar sallah ta wuce bai gama ba, a gama ba, ko ka zo kai mutum ɗinki ba yadda kuka yi da shi ba. Kaga akwai tanakudi a cikin abin da kake. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, kiran da nake yi mana shine mu kasance masu lazimtar sunna da karantarwarta a kowane tafarki na rayuwarmu. Mu kasance kuma masu lazimtar malamanmu da neman wato albarkarsu da neman shawari da kuma aiki da ilimin da suke karantar da mu. Malam Ibrahim ya faɗi wata magana muhimmiya cewa mal ilmu illa al'amal. Ba ilimi ba shi da wani wato darajar da za a kalle shi a wajenka in baka aiki da shi. Idan baka aiki da iliminka, ka iya shiga sahun ba abin ishara akan ayaba arama kuma ya ce sai an koma baya ko watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu, wanda ake cewa wani malami da baya aiki da iliminsa da ake cewa Bil'amu dan Ba'ura. To wannan dai wani zance ne daban. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yadda muka haɗa nan, muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya sunayenmu cikin sunayen waɗanda ake ɗaukan attendance ɗinsu a matsayin wanda suka zauna a ɗaki cikin ɗakin Allah, suka saurari ambatan Allah ko wa'azi ko nasiha, waɗanda humul qaumu la yashqa lahum jalisun. Allah kuma ya haɗa mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da dukkanin musulmai da iyayenmu da malamanmu. Ina sake addu'a ta musamman ga Malam Idris da ya kafa wannan majalisi. Allah ya saka mishi alkhairi, ya gafarta mai, ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya maye masa bayansa, ya sa albarka cikin zuriyarsa da ɗalibansa. Allah kuma ya haskaka kabarinsa da ni'imarsa da rahamarsa. Allah kuma ya bashi ladan ayyukan da ya na sadaqatul jariya da karantarwa. Allah ya sa mu cika da imani, mu riske su cikin salama da nagarta da kyakkyawan makoma. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Professor Kabiru Asgar, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Da wannan ne muka zo ƙarshen wannan muhadara. Yanzu sauran mu saurari ta'aliki a taƙaice na minti 5 kacal, wanda za mu gayyaci Malam Atanshawi, insha Allah zai zo gabatar da wannan ta'aliki a cikin minti 5. Bismillah, Malam.